Tambayar ka ta ƙarshe zan fara da ita. A get na ba da ansa a cikin bayanai na. Na gaya muku cewa banda abin da ya samu da kanin shi da banda abin da jiha ta samu tsakaninta da ƙaramar hukuma wanda suka harhaɗa, ya ce biliyan 4 ne. Bai gaya muku sauran accounts ɗin da ake sa kuɗi ba da ina aka samu wannan kuɗi. Wanda na faɗa yanzu na ce sun kai biliyan 52 abin da aka kashe akan harkar tsaro. Shi ya sa an saka ta biyu irin ganin wannan mahaukatan kuɗi miliyan 52 da ɗoriya da aka kashe, ya sa na samu ƙorafin cewa in dai ana kashe wannan kuɗi biliyan 52 ta hanyar tsaro, kuma kullum ƙara kashe rayuka ake suna salwanta, kullum dukiya ke ƙara salwanta, to ya kamata a yi ƙorafi a bayyane, saboda wanda ake kashewa suna rasa dukiyarsu, suna zama a sansanin 'yan gudun hijira, iyayenmu ne, yayyenmu ne, kakanninmu ne, 'ya'yanmu ne, jikokinmu ne, abokanmu ne, surukanmu ne, maƙwabtanmu ne, 'yan uwan wasu ne. A farka ane masu yanka ko kisa irin na kiyashi ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Kuma irin wannan zubar da jinin ke sa wallahi Allah ya kife duniya ya canza ta da wasu. Allah kada ka kife musu irin wannan bala'in. Finally, me yasa wai sai yanzu nake magana? Shi dama ɗan adam abin da aka so a bashi doguwar igiya ya zarge wuyansa. Inda na taso shekarar farko na fara magana ko shekara ta biyu, sai a ce baka da haƙuri mahaifi, yanzu aka fara tafiyan nan. To yanzu dai ko yaro ka haifa shekara 5 ya fara tafiya. So daga bayan shekara 5 ina da madogara enough in yi ƙorafi kuma a bayyane kun ba tare da shaida, ba tare da shakka kowa ba. Wannan shine ansa takaitacciya. Sauran ansoshi za ka ci nan gaba. Matakan da nake ɗauka ko na ɗauka shi na farko, ina bayyana a kafafen watsa labarai, ina ba mutane information wanda dama information is power. Ina masa bayani wanda hankali zai ɗauka kuma wanda zai firgita hankali duka. Ina rubuce-rubuce a social media, dandalin gizo-gizo, don ƙara waye ma mutane da kai. Na kai ƙara ko kuma na kai petition a hukuma ta ICPC da EFCC da Financial Reporting Council. Zan rubuta ma shugaban ƙasa takarda ta buɗe wanda zan buga a jaridu in gaya mai cewa Katsina jiharsa tana dumumiye a cikin kwatami mai wari na cin hanci da rashawa da cin amanar mutane. Sannan ina fatan idan an zo za a gurfan da masu laifi a nan gaba, in an gama bincike, zan bayyana a gaban kotu domin in zama ɗaya daga cikin masu ba da shaidu. Sannan in duk ta gagara, zan yi amfani da matsayin ɗan ƙasa kamar babbar kotun ƙoli ta Najeriya a lokacin da ke yanke hukunci tsakanin lauya mai rasuwa Chief Gani Fawehinmi da gwamnatin jihar Babangida akan mutuwar Dele Giwa. Babban kotun ƙolin Najeriya ta ce kowane ɗan adam, kowane ɗan Najeriya yana damai right to private prosecution. Ina daman in kai gwamnatin jihar Katsina ƙara da sauran jami'anta wanda nake gani ta ci amanar mutane kuma sun ci amanar ajiyar da aka ba su. In komi ya gagara kenan.
Ranka shi, wasu na cewa kamar bambancin siyasa shi yasa kai wannan abin tuntuni, musamman kana ɓangaren Ma abin da yasa kake wannan abubuwan.
To ai matsala ta a na ga maka cewa ni ban riƙe da katin jam'iyyar kowa, saboda ni nema PDP ƙuri'a kuma nema APC ƙuri'a, kuma wanda ba san ni ba ne ba suka tunanin haka. A lokacin da ba a iya magana, lokacin gwamnatin Babangida, duk mai so ya je ya diba Leadership newspaper, ina da column ina sunan shi Inbox. Na rubuta mu Babangida takarda, Letter to General Babangida, Dangers of Blind Investment, lokacin da ya fara tunanin zai ba Obasanjo mulki. Na gaya mai haɗari ne in kana tunanin a matsayinka na yarima Obasanjo zai hau mulki ya gama ya ba ka zama sarki, ka yi kuskure. Tana na intanet, ka je ka searching Dangers of Blind Investment by Mahadi Shehu. Bayan na mai takarda, na rubuta ma Atiku open letter, yana mataimakin shugaban ƙasa. Ita kuma takardar shi shine Letter to Atiku Abubakar, You Are Too Naive, part 1, 2 and 3, yana kan intanet. Na rubuta wa Obasanjo takarda yana shugaban ƙasa, suna takardar nan Go Obasanjo Go. Na rubuta ma Sultan Maccido takarda, End of the Road for Sultan Maccido and Co. Na rubuta ma sarakan Arewa takarda, Letter to Their Royal Highnesses. Ban san iya adadin abin da rubuta ba. Na rubuta takarda akan gwamnatin late Matawallen Katsina, Alhaji Umar Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa. Takardar takinta shine yana gwamna, Governance in Katsina State, Neither Sharia No Democracy. Na gaya mai cewa ba za a ɗauki dukiyar Katsina ba a je a sa ta gaba ɗaya a bankin Habib Bank kaɗai, wanda in wata rana bankin nan ya kare ya shige da dukiyar mutane, Katsina ne suke asara gaba ɗaya. A sanadiyar wannan takardar ce aka fasa bankin Habib Bank, bankin ajiya na Habib Bank na gwamnati, aka ba sauran bankunoni. Abin na da yawa, in kana so ka je ka sa suna na a intanet, Mahadi Shehu, many of my articles will come out. Za ka ga cewa ni ruwan zafi ne ban da gefe.
Na, to akwai maganganun da kai da Turanci wanda ya gani yana da matuƙar muhimmanci faɗa wa mutane da Hausa. Inda ka buƙaci gwamnan jihar Katsina ya ajiye muƙaminsa da kuma sauran soke sauran muƙarrabai.
To an tambaye ni wai in maimaita abin na faɗa a Turanci wanda na yi lokuta da suka wuce kaɗan. Na ce ina kira ga gwamnan jihar Katsina, don girman Allah, don san Allah, don matsayin Allah, ya sauka. Saboda wallahi ina kiran ne tsakanina da Allah da ina son sa. Da shi da mataimakin shi su sauka, ya cire sakataren gwamnatin shi yau, ya cire dukkan kwamishinonin shi, ya miƙa mulki zuwa ga majalisa wadda za ta diba tsarin mulki ta yi zaɓe, kuma a samu damar yin bincikakke mai zurfi ƙarƙashin doka wanda za a baiwa cibiyoyi waɗanda suka yi fice wajen bincike don a gane gaskiya, a fitar da tsakuwa daban aya daban, ko mutane za su san abin da ya faru da dukiyarsu da kuma ƙuri'arsu da suka zuba. Ina kuma kira ga dattawan garin Katsina, ƙasar Katsina, jihar Katsina, don Allah su zama uwa mai ba da mama, su sanya lema wadda kowa zai ci ƙarƙashinsu a share mashi hawayensa, su daina jin tsoro, ba abin da zai faru. Ina kira ga majalisa ta jihar Katsina ta tashi ta miƙe ta yi aikin da tsarin mulki ya bata na kare dukiya da mutunci da rayuka da ƙuri'a wanda suka zaɓe su.
Su yi abin da ya dace, ba sai na gaya musu. Ina kira ga masarautar jihar Katsina da kuma dagatai da hakimai su fito su yi sharhi, su kare kansu bisa ga kuɗin da aka ce an ba su daga cikin dukiyar mutane. Kar su tsorata. A cikin wannan halin wallahi ba sarkin zai iya ciruwa. A cikin wannan halin in dai gwamna ya san abin da yake, ba dagaci ko hakimi da zai iya ciruwa. Ba magana ce ta cire kowa ba, magana ce ta a yi abin da ya dace. Ina kira ga ku 'yan jarida, don girman Allah kada ku yanke komi daga cikin bayanina. Na yi maku na 'yan dambe, na ɗora a kai. Ina kira ga cibiyoyin bincike na rashawa da almundahana, su wa Allah su ji tsoron Allah, su binciki abin nan kasi tunanin wane ne ciki. Saboda a shekara ta 2018 an kai ƙarar wannan gwamnati a EFCC da ICPC. Ita ce gwamnati, ita ce sakataren gwamnati jiya ke cewa wai ya je ko ina an wanke shi. Wallahi ba gaskiya ba ne ba. Na ƙalubalance shi ya kawo takarda rubutatta daga EFCC, daga ICPC, inda aka ce ƙarar da aka kawo mu game da kai, mun bincika mun same ka ba ka da laifi, mun wanke ka soso da sabulu. In ya kawo ta kuma na je na tabbatar da sahihinta, zan ba shi miliyan 100 a tukuici. Na san dai miliyan 100 ba komai ne wurinsa, amma zan ba shi miliyan 100 na tukuicin ƙarfin hali. Ina kira ga Katsinawa, don Allah ku daure, ku haƙura, ku jure. Abin da ya faru baya bai ƙara faruwa insha Allah. Kuma addu'o'in da kuka yi lokacin da watan Ramadan ya wuce, insha Allah ijaba ta fara bayyana. Ina kira ga kiristocin da ke garin Katsina, ko 'yan ƙasa ko mazauna jiha, su yi haƙuri da rashin adalcin da ake nuna musu. Wannan ba shi ba ne koyarwa ta musulunci. Koyarwa ta musulunci an ɗora ta ne akan turbal al'adal wal ihsan, justice, equity and fairness. Ina kira ga cibiyoyi na masu fafatakan 'yancin ɗan adam da cibiyoyin sa kai su ci gaba da jajircewa, su ci gaba da faɗakan mutane da kawunansu, su taimaka wajen cimma nasara a cikin ni'ima, kwanciyar hankali, natsuwa da bin doka.
Shugaban ƙasa fato da kira za ka.
Ina kira ga shugaban ƙasa, idan na rubuta takardata wadda zan yi kwanan nan, don Allah ya karanta ya kuma yi aikin da ya kamata ya yi da abin da aka rubuta a cikin abin nan. Tun ma kafin takarda ta zo, na tabbata wannan bidiyo da audio zai kai masa. Wannan ma ya isa a ɗauki matakai.
Hakika wannan faɗan cikin gida ne, to baka jin tsoron rayuwa?
Rayuwa ta ne, baka taɓa jin an ce Allah ya halicci mutum da rai biyu ba. Na taɓa yi ma Shehu Musa Yar'adua interview kafin ya rasu. Na same shi Funtuwa, na ce mashi ranka ɗaya, an umarce ni daga inda nake aiki in zo in maka interview, amma hanya ta ta tahowa Funtuwa na yi ta sarƙe-sarƙe, sai na kawai tambaya ɗaya zan yi maka. Ya ce man ɗaya mahadi, ce mashi tambaya ta ɗaya. Sai me tambayar ka? Ya ce ranka tambaya ta shine sai da ni sati 4 ina diba jaridu da ƙasidu in ga inda ka taɓa yin interview da jarida. Ni ce ranka ɗaya wallahi ban taɓa gani ba, na ne ma ban gani ba.
Na je gidan rediyo in nemi ko da murya kace ka ba da interview. Ranka ya ban samu ba. Shi yasa tambaya ta ita ce, ranka ya me yasa ba ka son yawan magana? Ya ce Mahadi, daga hannayenka guda nawa ne? Na ce mashi biyu ne ranka ya. Idonka nawa ne? Na ce biyu ranka ya daɗe. Hancinka nawa ne? Ce biyu ranka ya daɗe. Ƙahuwanka nawa ne? Ya ce biyu ranka ya daɗe. In za ka kwanta ya kake? Na ce mai ko dama ko hagu. Girarka nawa ce? Na ce mai biyu ranka ya daɗe. Kunnenka nawa? Na ce mai biyu. Ya ce mai bakinka nawa? Na ce mai ɗaya. Ya ce kanin Allah da ya ma gira biyu, ido biyu, hanci biyu, hannu biyu, ƙahuwa biyu, bai iya maka baki biyu kuma ya yi kyau? Na ce zai iya. Ya ce to Allah ya san saboda haɗarin da ke jikin baki da harshe sai ya maka guda ɗaya kawai. Saboda gangancin da ke baki da harshe. Don ganganci ne kaɗai zai sa ka ce ma mutane ku bani ƙuri'a amana in wakilce ku. Sai mai gangancin ƙarshe wallahi in ya san haɗarin da ke akwai akan jagorancin mutane da dukiyarsu, wallahi da gudu zai yi in aka ba shi wannan amanar. Saboda haka shi wanda ke da rai ɗaya baya ta ba ran nan zai tafi. Idan wannan abun shi ne sanadiyar mutuwata, wallahi na gode ma Allah, kuma zan gode ma Allah, kuma ‘yan uwana da aminina zan gode ma Allah. Duk wanda ya rasa ransa wajen faɗa da zalunci da cuta da ƙarya, mutuwarsa ƙarƙashin sunna da aya alƙur'ani bayyananna shine ya yi shahada. Shahada kuma da cikin ayyukan da ake cewa mu aika su gaba ko za mu same su. Yana nan a cikin suratul hashar. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzir nafs ma qaddamat ligadin wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Wai sai ta yi tsugunne tana kuka, wayo ni ya Allah, yannin ni ya kun iza ne kun ke kun fidda ni.
Hawa mai tuwa ma dallado.
Wayo ni ya Allah, yannin ni ya kun iza ne kun gaza fidda ni.
Hawa mai tuwa ma dallado.